العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو عن علمه مكان، ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد، لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير. والصلاة والسلام على النبي الأمي محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، وعلى كل من سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Safar, shekara 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Oktoba na shekara 2020. Yau ma cikin yardan Allah za mu sake karanta wannan littafi mai suna Riyadun Nadira, wanda a Shehu Sa'adi ya rubuta. Kuma muna cikin fasali na farko ne wanda yake mana bayani game da abin da ya shafi wato a aƙida ta addini, ma'ana abin da aƙida ta addinin Musulunci ta ginu a kai. To, a Shehu Sa'adi rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmihi yana cewa: wa kullama da'ufat iradatul abd, duk sanda wato nufi na bawa ya raunana, duk sanda nufi na bawa ya raunana, wa wahanat quwwatuhu fi muhawalatil muhimmat, kuma ƙarfi na bawa yayi rauni wajen yunƙuri na tabbatar da abubuwa masu mahimmanci, amaddahu hadha al-iman as-sadiq bi quwwatin qalbiyya tatba'uha al-a'mal al-badaniyya. Wato wannan imani na gaskiya zai kawo mai gudunmawa ta hanyar samun ƙarfi daga zuciya, wanda kuma ayyuka da jiki ke yi za su biyo su tamama yiwuwan haka. Wa kullama ahatat bihi al-makhawif, duk sanda wato abubuwa masu ban tsoro masu girma wanda suka gagari ɗan adam suka kewaye shi ta inda bai da mafita, kana hadha al-imanu hisnan hasinan, wannan dai imani ingantacce shine zai zame mai katanga mai ba da tsaro, wanda yalja'u ilaihi al-mu'min, wato a kowane lokaci mumini yana laɓewa ne zuwa ga wannan ingantaccen imanin nashi da Allah. Sakamakon haka ne fayatma innu qalbu, zuciyar shi sai ta samu natsuwa, wa taskunu nafsuhu, kuma ran shi ya lafa, ma'ana ran shi ya zamanto cewa ya yi shiru, ya tabbata, ta inda zai zamanto cewa baya jin tsoron wato wani abin da zai rikita shi ko wani abin da zai sanya shi ya baya. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, allazina qala lahumun nas, yana labarta mana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda suka kasance, yake ce mana su ne waɗannan da mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lalle ga mutane nan sun yi muku gangami dan su zo su ƙarar da ku, saboda haka ku kiyaye su, ku ji tsoro, ku je ku yi sulhu da su, ku yi watsi da wannan annabi. Wannan magana da su munafukai suka gaya masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake labarta mana cewa fazadahum imanan.
Hakan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce, hasbunallah, Allah ya ishe mu, duk tsananin da ya dinkaro mu, Allah maɗaukakin sarki ya ishe mu. Wa ni'mal wakil, kuma madalla da abin dogaranmu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan ko sai Allah maɗaukakin sarki ya gasgata abin da suka zata daga gare shi. Ana inda zanni abdi bi, ni ina nan irin yadda bawa ke mun zato. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan zato da suka yi. Fanqalabu, sai suka juya suka koma, bi ni'matin min Allah, wato da ni'imar Allah, ba su girgiza ba, suka tabbata. Sai ya zamanto cewa kyakkyawan ƙarshe ya tabbata gare su, ya zama sun koma gida cikin ni'ima wa fadlin da kuma falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yamsashum su, wani mummunan abu, wani abun da za a ce kash bai same su ba. Wattaba'u Ridwan Allah, kuma Allah ya yi musu gaman katar, suka bi abin da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya yarda. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi mana, wanda a Shehu Sa'adi yake ƙoƙarin ya ga ya fitar da wannan fa'ida a sakamakon wato tsantsanta imani da kuma wato bin Allah subhanahu wa ta'ala, ga abin da ke haifuwa. Wato kenan a waɗanda duk suka yi imani, to suna cikin natsuwa, babu kuma wani abin da zai tada musu da hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Dama waɗanda suka yi imani, zuciyarsu na samun natsuwa ne a duk lokacin da suka tuna Allah. Tuna Allah shi ke gadan musu da natsuwa. To dama kuma zukata na samun natsuwa ne matuƙar ana tuna Allah a kowane irin hali, shine zukata za su samu wato natsuwa. Wa hadha al-imanu sadiq, wannan imani na gaskiya, wal yaqinu sahih, da kuma yaqini, ma'ana yaqini da Hausa sakankancewa kenan, wanda shi ma yake ingantacce, yahmilu sahibahu ala al-izza, shi yake dora ma'abocin hakan wato akan samun buwaya, shine izza din, ma'ana samun buwaya, kaga cewa ka gagaru kowa, ba yanda ake iyawa da kai. Wal quwwa, da kuma samun ƙarfi ta inda babu wanda zai iya girgije ku, dama ƙarfin Allah ke gadar da shi. Washaja'a alqauliya, da kuma jarinta irin na magana. Jarinta irin na magana tana tabbata ne a lokacin da mutum zai tsaya kan abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mu bayi, kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin riko da littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da siffantuwa da hankali da hikima. Wannan shi ake ce majarunta, ba wai kutsawa da kai cikin wato ainihin fagauniya ko wani abin da bai da tasiri, tasirin da zai amfanar a rayuwa, shine in mutum ya faɗa za a kira shi jarumi ba. To bayan nan jarumta na magana, wal fi'liya, da kuma jarumta na aiki, mutum ya tsaya akan abin da yake gaskiya na magana, ya kuma tsaya akan aikin da yake ingantacce wanda yake gaskiya ya aikata. Fa innahu mata tayaqqana al-abd, domin yadda al'amari yake, duk lokacin da bawa ya sakankance annallaha huwa nafi'u dar, cewa Allah shine mai amfanar da bayi kuma shine mai iya shafan bayi da cuta, ba wani wanda yake da tasirin haka, yake da iko. Duk wani abin da yake faruwa zai faru ne da izinin Allah, babu wani sharri da zai tasiri ga bawa sai da yarda Allah. A duk lokacin da bawa zuciyar shi ta tabbata akan samun wannan natsuwa, ya gane cewa Allah subhanahu wata'ala shine al-mu'ti, shike bayarwa, al-mani' kuma shike hanawa, wa anna man i'tazza bihi fa huwa aziz, kuma wanda duk ya nemi Allah ya mai agajin ya samu buwaya, shine zai tabbata ya zama wato mai buwaya din, ma'ana shine zai gagaru kowa ta hanyar tallafi daga Allah subhanahu wata'ala. Wa man iltaja'a li ghairihi fa huwa dhalil, duk wanda ya ce zai laɓe zuwa ga wani Allah, wannan shine kaskantacce, ba shakka cikin wannan magana. Wa annal Khalqa kullahum fuqara'u ila Allah, kuma lalle dukkan talikai baki ɗayansu mabukata ne su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma ga abinda Muawiya ibn Abi Sufyan ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la mani lima a'ta Allah, ba mai hana abinda Allah ya bayar duk yanda yayi, wala mu'tiya lima mana Allah, ba kuma mai iya bada abinda Allah ya hana duk tagwamashin shi, duk wadatan shi, duk ƙarfin shi, duk ikon shi, wala yanfa'u dhal jaddi minhu al jadd, babu kuma wani ma'abocin tagwamashi, ma'ana wadata, wanda zai ce bai da buƙata wurin Allah. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. To a ƙarƙashin haka kenan la yanfa'una, ba su yi ma kowa amfani kansu ko wani, wala yadurruna, kuma ba su iya cutar da kowa. Duka ko menene amfani ko cutuwa yana tabbata ne da yardar Allah. Allah madaukakin sarki shi ke tabbatar da haka. To wanda ya gane wannan, aujaba lahu zalika alquwa billah, hakan zai gadan mai da samun ƙarfi daga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa zai zama shine ga ƙarfa, waliltija ilaihi, da kuma laɓewa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa Allah ya khafa, kuma ba zai ji tsoron kowa ba, wala yarjuwa ahadan, kuma ba zai ƙaunaci wani abu a wurin wani ba, ghayr Allah, sai dai a wurin Allah madaukakin sarki. Wala yatma'u, kuma ba zai yi tsammanin tabbatuwan komai ba na falala, illa fi fadlihi, sai dai daga cikin falalan Allah madaukakin sarki. To wa bi hada, da hanyar wannan da kamar yadda aka ji, shine yatimmu lahu taharrur, ta nan ne wato ‘yanci zai tabbata ga bawa. Amma duk wanda bai kasance cikin wannan bayanin ba, to ba yi da ‘yanci, yana cikin bauta ne. Zai zamanto ya sami ‘yanci min riqqil makhluqina, daga ainihin bauta na halittun Allah. Kada mutum ya ya fada cikin wato ya zama bayi na halittun Allah subhanahu wata'ala. Wanda ke rayuwa akan sunkuyan haka shine zai kasance wato yana cikin tsaka mai wuya na rashin samun ‘yanci. Sannan kuma wa Allah yu'alliqa qalbahu bi ahad, kada mutum ya saki duk sanda wata damuwa za ta zo mai, kawai abin da zai fara zuwa mai ba tuna Allah ba, ba tunanin ya je ya yi sallah ya roki Allah ba, ba tunanin ya yi ta ainihin addu'a ya nace wurin addu'a ba, a'a, sai ya zamanto cewa yana tunanin wani Allah, mafita za ta zo da gare shi. To wannan yana nuna mana cewa kada ya rataye zuciyar shi da wani daga cikin halittu fi naf'in, cikin abin da zai mai amfani, wala daf'i dhurrin, ko kuma cikin abin da zai tunkuɗe mai wani abin da ya faɗa mishi na cuta. A duk sanda irin haka ya faru, yana neman ya amfana ko yana neman a ɗauke mai wata damuwa ko wata cuta, to abin da ya kamata ya gaggawan zuwa ga zuciyar shi shine ɗan faruwa ga Allah subhanahu wata'ala ta ainihin kamanta irin wayannan hanyoyi da aka ji. Bal yakunu Allahu wahdahu maulahu wa nasira. Kenan Allah maɗaukakin sarki shine shi kaɗai zai kasance majibincin bawa kuma mai taimakon bawa. Ya tawallahu, Allah zai jibinci irin wannan bawa fi talabil manafi', wurin wato neman abubuwan da za su amfani shi mai neman abin da zai amfane shi din a nan duniya da lahira. Wa yastansiruhu fi daf'il madar, kuma ya zamanto cewa zai nemi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mai ɗauki, ya taimaka mai wurin tunkuɗe abubuwan da ka iya cutarwa. To ta sanadiyan haka ne fa yatimmu lahu min kifayatil maula wa taysir umuri, sai ya zamanto cewa samun gamsar wannan daga majibincin shi da kuma sauwaƙe al'amura, sai hakan ya tabbata ya cika a gare shi. Ma la yatimmu liman lam yakun ma'ahu hadha al-iman, irin abin da ba zai cika ba, ba zai tabbata ba ga wanda irin wannan imani bai tabbata gare shi ba. Wa yahsulu lahu min quwwati qalbi, anan ne za a samu zai tabbata daga gare shi na abin da ya shafi ƙarfin zuciya, wa shaja'atihi, da kuma jarinta ta zuciyan, ma la yasilu ilaihi man lam yablugh darajata, irin wanda bai kai ga irin wannan daraja ba da irin wannan mataki na alheri ba, ba zai taɓa kaiwa zuwa ga haka ba, ko menene ko matsayin shi, kuma ko menene abin da ya sa a gaba. Wa hadha kulluhu min thamaratil imani sahih. Wannan kamar yadda aka ji shi baki ɗayan shi yana daga cikin wato sakamako na ingantaccen imani.
Wa min thamaratihi aidan, yana daga cikin wato sakamako na ingantaccen imani, an yusli al-abdu inda al-masa'ib, wato ya zamanto cewa bawa yayi ƙoƙarin wato tubewa a lokacin masibu, wa yuhawwinu alaihi ash-shada'id, ko kuma ma'ana an yusliya al-abda inda al-masa'ib, Allah madaukakin sarki zai tube ma bawa a lokacin da masifu suka zo suka yi mai riga, suka yi mai mayafi. To ta sanadiyan wannan ingantaccen imani, Allah madaukakin sarki zai tube su, a sance su daga jikin shi wannan bawa. Wa yuhawwinu alaihi shada'id, kuma Allah madaukakin sarki zai kawo ma duk wasu tsanance tsanance wan nawa'ib, da wasu abubuwa waɗanda suke mayewa, waɗanda ba masu alheri ba, ba abin da ake ƙauna ake fata ba. Allah maɗaukakin sarki zai raunana su ga duk wanda yake ma'abocin irin wannan ingantaccen imani idan ya faɗa cikin irin waɗannan jarabawa. Wa man yu'min billah, wanda duk yayi ingantaccen imani a tsakanin shi da Allah, yahdi qalbahu, Allah zai ma zuciyan shi jagoranci na shirya. Wa huwa al-abdu alladhi nasibuhu al-musiba, shine irin wannan bawa wanda ya zamanto tusibuhu al-musiba, masifa da ta same shi, fa ya'lamu annaha min indillah, sai ya gane ya tabbatar da cewa wannan daga Allah ne. Wa annama asabahu lam yakun liyukhti'a, kuma ya gane cewa duk abin da ya same shi dama bai kasance zai kuskure shi ba. Wa ma akhta'ahu lam yakun liyusiba, kuma duk abin da ya kuskure bawa bai same shi ba.